Allah ya ce tulijul laila fil nahar, yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kace ya Allah, kai kake shigar da dare cikin yini, wa tulijul nahara fil laili, kuma ka shigar da yini cikin dare, wa tukhrijul hayya min al mayyit, Allah kai ke fitar da mai rai daga jikin matacce, wa tukhrijul mayyita min al hayy, kuma kana fitar da matacce daga jikin mai rai. Allah shi ke fitar da ɗan adam daga maniyyi, ya fitar da tsuntsu daga jikin koyi, Allah ya fitar da bishiya daga jikin ɗan ice, Allah yana fitar da mumini daga jikin kafiri. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, Allah ce kai kake ba da arziki ga wanda kai nufi ba tare da lissafi ba. Babu shakka waɗannan addu'o'i ne Allah ke karantar da Annabi Muhammad. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fil nahar wa tulijul nahara fil layl وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Wannan addu'a ce Allah ke karantar da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a dalilin kalmomi guda biyu, biyadikal khair da kuma wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Akwai labarai da aka samu game da dalilin saukan waɗannan ayoyin guda biyu. Daga cikin labaran akwai wanda Abu Nu'aymu ya ruwaito, hadisin Anas Mu'az bin Jabal. Haka nan Anas bin Malik ya ba da labari. Mu'az dan Jabal ya ce shakautu ila Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Na kai damuwa ta ga manzon Allah dainan ga bashi kana a wanda ake bina. Mu'az yana cikin manyan sahabban sallallahu alaihi wa sallam. Yace ana ta bashi. Wannan bashin saboda yawansa da kuma nauyi da yayin Mu'azu har bai samu damar halartar sallar Juma'a ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kulawa waye zo sallah, waye bai samu damar zuwa ba. Ranar bai ga Mu'azu dan Jabal ba. Wannan riwaya ko cewa ake Mu'azu ne da kansa ya kai damuwarsa ga manzon Allah. Ya Rasulullah, ga fa halin da nake ciki, ba Yahude ke bi na baki kuma ni na kasa biya. Wannan dalili yasa ban samu damar halartar sallar Juma'a a yau ba. Sai Annabi ke ce masa, ya Mu'azu, atuhibbu an yuqda dainuka? Ko kana so Allah ya biya maka bashin da ake bin ka? Kuntu, sai nace, na'am ya Rasulullah. Qala, sai Annabi ya ce, qul allahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahim تعطي منهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء اقض عني ديني. Manzon Allah ya ce wa Mu'azu dan Jabal, kai wannan addu'a, ka karanta qul allahumma malikal mulki tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika al khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Sai ka kara da addu'a kana cewa Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma tu'ti minhuma man tasha, a wata riwayar ma tasha, wa tamna'u minhuma ma tasha, iqbi anni daini. Ya Allah, kai ke ba da rahamar duniya kuma.
Kuma kai kake ba da rahamar lahira, kana ba wanda ka ga dama ya samu duniya, sannan kana ba da lahira ga wanda ka ga dama. Iqbi anni daini, ya Allah ka biya min bashi da ake jina. Manzon Allah ya ce masa, falau kana alayka mislu mil'il ardi zahaban addallahu anka. Ko da bashin da ake binka ya kai cikin duniya na zinari, a cika duniya da zinari shine adadin bashin da ake binka, da dai za ka yi riko da wannan du'a'i, to akwai fatan Allah zai biya maka wannan bashi. Wannan riwaya guda kenan. Wata riwayar aka ce inna Mu'az ibn Jabal qala, Mu'az dan Jabal ne ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce masa, ya Rasulullah, ga halin da na shiga, allimni ya Rasulullah ayatin min alquran. Ya Rasulullah, ka karantar da ni wasu ayoyi na Alqur'ani, aw kalimatin, ko ka koya min wasu kalmomi. Waɗannan ayoyi da za ka karantar da ni daga Alƙur'ani ko kuma kalmomi na addu'o'inka, ma fil ardi muslimun yad'u bihinna, ina son ka koya min kalmomin da babu musulmin da ke duniya wanda zai roki Allah da su, wa huwa makrubun, a lokacin da ya shiga damuwa, aw garimun, ko ana bin sa bashi, illa qaballahu anhu, face Allah ya biya masa wannan bashi. Mutum ya shiga damuwa ya karanta waɗannan ayoyi ko ya karanta waɗannan kalmomi na addu'o'i, da zarar ya karanta su Allah Maɗaukaki zai biya masa bashi, wa farraja hammahu, kuma Allah zai yaye masa damuwa. Fa zakarahu, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa, qul allahumma malikal mulki tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al khairu innaka ala kulli shay'in qadir. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء اقض عني ديني. Kai riko da wannan addu'a, babu damuwar da za ka shiga ka yi wannan addu'a face Allah Maɗaukaki Allah ya yaye maka ita. Babu bashin da za a bi ka matuƙar kana karanta wannan du'a'i face Allah Maɗaukaki ya biya maka wannan bashin. Ala u'allimuka du'a'an, wata riwayar kuma wace Anas ya ruwaito yake ba da labarin Mu'azu din. Anas bin Malik ya ce an shi Mu'azu dan Jabal, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya masa, ala u'allimuka du'a'an tad'u bihi, shin ba na koya maka wata addu'a ba da zaka riƙe? Law kana alayka mithlu jabali Uhudin zahaba, law kana alayka mithlu jabali Uhudin daynan la adda Allahu anka. Da a ce bashin da ake binka ya kai girman dutsen Uhudu, Allah maɗaukaki zai biya maka. Wanda ya tafi Madina ya ga girman dutsen Uhudu, ba da tamanin a Abuja akwai dutsen da ya kai shi girma. Manzon Allah ya ce da a ce bashin da yake kanka girmansa da tsawonsa da tudunsa ya kai girman dutsen Uhudu, to Allah maɗaukaki zai biya maka. Riwaya kamar kashi uku aka ruwaito game da labarin nan abin da ya auku tsakanin Mu'azu da manzon Allah. Anas ya ce annabi ya masa wannan tambaya, kala Mu'azu ya ce lallai ina buƙatar wannan addu'a. Sai annabi ya ce masa, Allahumma malikal mulki, a nan ba a sa qul Allahumma ba, Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha.
Wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma tu'ti minhuma ma tasha wa tamna'u minhuma ma tasha. Iqdi anni dayni. A riwaya ta Anas bin Malik aka samu ƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka ce irhamni rahmatan tugunini biha, ba tugunini ba, tugunini biha an rahmati man siwa. Haka nan ya zo a cikin hadisi. Ya Allah, ka yi min wata rahama, rahamar da za ka wadata ni har a waye gari ba ni da buƙatar rahamar wani wanda ba kai ba. Allah, ka yi min arziki ka bani kyautar rahama, rahamar da za ka gamsar da ni. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da Mu'azu wannan hadisi, wannan addu'a yadda ta zo a cikin ayar Alqur'ani da kuma ƙari da aka samu a hadisin manzon Allah. Idan ka duba Targhib wa Tarhib, Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisi na 1821. Don haka babu shakka wannan labari yana cikin dalilan saukan ita wannan aya ta Qulillahumma. Kenan addu'a ce mai albarka musamman ga mutumin da ya shiga damuwa ko mutumin da ake bin sa bashi. Ya yi riko da wannan addu'a da annabi ya karantar da babban sahabinsa Mu'az dan Jabal. Hakika akwai addu'o'i da dama waɗanda suka inganta daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam game da al'amari na bashi. Wannan addu'an ta Mu'azu tana cikin su. Na biyu, wanda shi ne ma ya fi muhimmanci, shi ne hadisin Aisha, wanda ke cikin Sahihul Bukhari hadisi na 832, Sahihu Muslim hadisi na 589, Al-Musnad hadisi na 3712. Aisha ta ce, Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yad'u fi salati. Manzon Allah idan yayi sallah akwai wata addu'a da yake yi. Zai yi wuya a ce manzon Allah yayi sallah bai yi wannan addu'an ba. Dalilin haka yasa malamai da dama, musamman tabi'ai, aka samu waɗanda ke cewa yin wannan addu'an a sallah wajibi ne, ba wai sunna ba ne, wajibi ne. Aisha ta ce manzon Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wa fitnatil mamati. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'sami wal maghram. Ya Allah, ina neman tsarinka game da azaban kabari, kuma ina neman tsarinka game da fitinar Almasihu Dajjal, ina neman tsarinka game da fitina ta rayuwa da fitinar mutuwa. Ya Allah, ina neman tsarinka game da hatsari da ke cikin zunubi, sannan da sharrin da ke cikin bashi. Faƙala wanda ya ruwaito hadisin yake ba da labarin cewa ita Aisha sai ta yi ma annabi tambaya. Wata riwayar aka ce faƙala lahu qa'ilun, wani ne ya masa tambaya, ba a faɗi wanda ya yi tambayan ba. Aisha ta ce ma annabi ma aksara ma tasta'izu min al-maghrib, me yasa kake yawaita neman tsarin Allah game da sharrin bashi? Faqala, sai annabi ya ce inna rajula idza garima, shi mutum idan ya ci bashi, haddasa fa kazaba, sai ya faɗi magana a taras yayi ƙarya, wa wa'ada fa akhlafa, yayi alƙawari a taras ya saba. Waɗannan kuwa sifofi ne na munafiki. Kenan a dalilin bashi mutum yana iya ɗaukar siffa na munafiki. Allah ya mana kariya. Wannan addu'a babu shakka da dama malamai suna nuna cewa wajibi ne musulmi ya yi riko da shi.
Duk da yake akasarin malamai sun ce ba wajibi ba ne, amma dai addu'a tana cikin muhimman du'a'i da ake so mai sallah yayi kafin yayi sallama. A bayan an yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ai wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wa fitnatil mamati, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'sami wal maghram. Wanda duk yayi riko da wannan addu'a, akwai fatan Allah maɗaukaki zai masa taimako akan al'amari na bashi. Hadisi na uku shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, shi ma ya inganta daga manzon Allah. Ka duba Sahihu Targhib, hadisi na 1822. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, manzon Allah ya ce, ma asaba ahadan qattu hammun wala hazanun, babu wani ɗan adam wanda wata damuwa za ta same shi ko bakin ciki ya same shi, faƙala, sai ya yi wannan addu'an, ya ce: Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu abdika, nasiyati biyadika, madin fiya hukmuka, adlun fiya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Annabi ya ce idan mutum ya yi wannan addu'a, kowace damuwa ta same shi, illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, babu yadda za a yi dan adam ya yi wannan addu'a face Allah ya kawar masa damuwar da ya shiga da kuma bakin cikin da yake ciki. Wa abdalahu makanahu faraja, Allah zai mai da buɗi a madadin wannan. Shine aka yi wa annabi tambaya: ya Rasulullah, ala na ta'allamuha, ashe ba za mu koyi wannan addu'a kuwa ba? Qala bala, manzon Allah yake ku tashi ku koya. Yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha, ya kamata wanda ya ji wannan magana to fa yayi ƙoƙarin koyon wannan addu'a. Don haka addu'an tana da muhimmanci. Yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 1822. Annabi ya ce babu yadda za a yi damuwa ta samu ɗan adam ya yi wannan du'a'in Allah Maɗaukaki bai yaye masa ba. Allahumma inni abduka, ya Allah ni bawanka ne, wabnu abdika, kuma ɗan bawanka, wabnu amatika, ɗan baiwarka, nafiyati bika, gashin goshina yana hannunka, bi ma'ana Allah kai ke jan al'amarina, madin fiye hukumuka, hukunci da ka tsara min shi yake tabbata a kaina, duk abin da ya same ni na tabbatar wannan tsari ne naka, kai ka hukunta, domin da baka hukunta ba abin da bai same ni ba. Adlun fiye qada'uka, sannan ba na ƙarar al'amarinka, na tabbatar hukuncin da kai ne akwai adalci a cikinsa. Mai kyau ne na amince, haka nan ma mara kyau na tabbata akwai adalci. As'aluka, ina roƙonka, bi kulli ismin huwa laka, albarkacin kowane suna da ka mallaka, sammaita bihi nafsaka, wanda ka kira kanka da shi, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani cikin halittunka, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da wannan sunan a cikin littafinka, aw ta'asarta bihi fi ilmi al, ko kuwa ka bar wannan suna a cikin ilimin gaibi wanda ke tare, babu wanda ya san wannan sunan sai kai kadai. Ina roƙon dalilin abubuwan nan an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi, ka sanya alqur'ani ya zama daminar zuciyata. Me ake nufi da rabi'a qalbi? Damina ga zuciyata. Alqur'ani ya zama shine daminar zuciyata.
Ibn al-Asir a cikin an-Nihayat fi Garib al-Hadith wal Athar, juz'i na 2, shafi na 188, ya ce abin da ake nufi li'anna al-insana, shi ɗan adam, idan ka dubi zamunna da suke cikin shekara, babu lokacin da ɗan adam yake samun nutsuwa kamar damina. Zuciyar ɗan adam ta fi nutsuwa a cikin damina. Don haka yasa wanda Allah ya mai da Alƙur'ani ya zama damunar zuciya. Ce Alƙur'ani ya zama damunar zuciyanka, ana nufin ba ka samun nutsuwa kamar lokacin da kake karanta Alƙur'ani. Ko da hankalinka ya tashi ne, in ka ɗauki Alƙur'ani ka kama karatunsa, sai ka ji hankalinka ya kwanta. To wanda duk ya samu wannan siffa shine mutumin da ya samu ijaba, Allah ya mai da zuciyarsa Alƙur'ani ya mallaka. Ka sanya Alƙur'ani ya zama daminar zuciyata, wa Nura sadri, ya zama hasken da ke ƙirjina, wa jala'a huzni, shi ke yaye min bakin ciki, wa zahaba hammi, shi ke kawar da damuwata. Annabi ya ce babu wanda zai yi wannan addu'a illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, face Allah ya kawar da damuwarsa, haka nan kuma bakin cikin da ya same shi. Ya kamata duk wanda ya ji wannan addu'a ya koye ta, in ji Annabi Muhammad. Ba wai bashi kaɗai ba, da ɗan adam bai rabuwa da damuwa a rayuwarsa. In ba abin ka bashi, akwai wata damuwar da take gabanka. Ba annabi ya ce duk damuwar da kake ciki, matuƙar kayan riko da wannan addu'a, Allah zai kawar maka. Na huɗu, yana cikin littafin al-Imam Tirmidhi, hadisi na 3563, hadisin Sayyidina Ali. Anna mukataban ja'ahu, wani bawa ya zo ya same shi, ya ce masa, ni fa an rubuta min a dukiyar da zan kawo, idan na kawo wannan dukiya zan samu yanci. Shi ake cewa al-mukatab. To amma inni qad ajastu an kitabati, na kasa biyan wannan kuɗi da aka ɗiba min, bari har in samu yanci, fa inni, ka taimaka min. Faqala Sayyidina Ali ya ce, ala uallimuka kalima lamani hinna Rasulullah? Ba ka so in karantar da kai wasu kalmomi? Waɗannan kalmomi manzon Allah shi ya karantar da ni da kansa. Law kana alayka mislu jabal sirin daina, da a ce bashin da yake kanka ya kai girman dutsen Siri, addahu Allahu anka, Allah zai yaye maka shi, Allah zai biya maka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce addu'a ita ce ka riƙa cewa Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Law kana alayka mislu jabal sirin daina, da dai a ce bashin da ake bin ka girmansa ya kai dutsen Siru, sunan dutse ne. Ka duba an-nihayatu fil garib al-hadith wal athar, mujallal na 3, shafi na 66. Wa huwa ismu jabal, akan kira shi jabalu sirin, akan kira shi jabalu surin, ko a yi masadu ɗin kasra ko a yi mata bamma. Sayyidina Ali ya ce annabi ya ce masa, da dai a ce bashin da ake bin ka girmansa ya kai girman dutsen Siru, to fa Allah maɗaukaki zai biya maka. Ga addu'ar kuma ba ta da yawa: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ya Allah, ka isar min da halaliyarka, ka taimaka min halal ta ishe ni, ba sai na kai ga haram ba. Don ba kowa halal ke isansa ba, wani halal bai isansa, bai samun wadata sai ya kai ga haramun. Allah ka saba mu ba ne. Addu'ar ita ce, ya Allah, ka isar min da halal ɗinka ba sai na kai ga haram ba, wa aghnini bi fadlika, kuma ka wadata ni da falalarka, amman siwaka.
Har in samu wadatuwa, ba sai na dogara da wani ɗan adam ba, ba sai na da wani wanda ba kai ba. Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi, kuma hadisi ne ingantacce. Ka duba Tasihu Du'a, littafin Sheikh Bakar Abu Zaid, shafi na 61 zuwa 63. Daga cikin addu'o'i da ya kamata musulmi ya riƙe, hakika wannan tana cikin su. Sai na biyar, hadisin Suhail, ya ce Abu Salihin ya umarce mu, wani ne cikin malaman farko. Wata rana yake karantar da mu, yake ce mana: idza arada ahadukum an yanam, in ɗayanku yana son ya kwanta bacci, lokacin da ka tafi shimfiɗar ka zaka kwanta, idza arada ahaduna an yanama aw ay yabtati ala shiqqihi al-ayman, lokacin da zaka kwanta a tsaginka na dama, domin musulmi idan ya je kwanciya da dama yake fara kwanciya, sai ya kwanta ta dama, sannan idan ya gaji ya juya gefen hagu. Lokacin da ka ɗora damanka akan shimfiɗa, sai ka ce: Allahumma rabbis samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim, rabbuna wa rabbu kulli shay'in, faliqul habbi wan nawa, منزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناسيته، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. Wannan malami yana karantar da mu wannan addu'a. Wa kana yarwi zalika an Abi Huraira, ya ce shi ma Abu Huraira ne ya karantar da shi, Abu Huraira ko ya ce annabi ne ya karantar da su. Lokacin da ka zo kwanciya, manzon Allah ya ce ka yi wannan addu'a, ka ce: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim. Ya Allah, mahaliccin sammai kuma mahaliccin ƙasa, ya Allah, kai ne mahaliccin al'arshi mai girma. Rabbana wa rabba kulli shay'in, kai ne mahaliccin mu kuma mahaliccin dukkan komai. Faliqal habbi wan nawa, Allah, kai kake tsaga ƙwayar hatsi, kuma kai ne kake tsaga ɗan dabino har ya fito ya girma ya zan bishiya. Wa munzila tawrati wal injili wal furqan, kai ke saukar da littafin at-taura, kai ka saukar da littafin al-injil, kai ka saukar da littafin al-qur'ani. A'udhu bika min sharri kulli shay'in, ya Allah, ina neman tsarinka game da sharrin dukkan komai. Anta akhidun bi nasiyatihi, matuƙar kai kake riko da gashin goshinsa. Allahumma anta al-awwal, ya Allah, kai ne na farko, falaysa qablaka shay'un, babu abin da ya gabace ka. Wa anta al-akhir, kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay'un, babu abin da zai zo a bayanka. Wa anta zahiru, kai ne na bayyane, falaysa fawqaka shay'un, babu abin da ya fi ka bayyana. Wa anta al-batinu, kuma kai ne na ɓoye, falaisa dunaka shay'un, babu abin da yafi ka ya. Iqdi anna dayna, Allah ka biya mana bashi, wa agnina min al-faqri, kuma Allah ka wadata mu game da sharrin talauci. Lokacin da ka kwanta ka yi wannan addu'a. Annabi ya karantar da sahabbai, Abu Huraira ya karantar da su Abu Salihu, Abu Salihu ke karantar da Suhailu, ya sanya shi a cikin littafi, malaman hadisi suka karantar da mu. Wannan yana cikin addu'o'i da ya kamata musulmi ya riƙe domin bashi, ba ma bashi kawai ba, hatta talauci. Saboda a ƙarshe kana cewa wa agnina min alfaqri, Allah ka wadata mu daga talauci. Sai na shida, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yarda. دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم المسجد. Wata rana manzon Allah ya shigo masallaci a Madina kenan.
Fa idza huwa bi rajulin min al-ansar, yana shigowa masallaci sai ga wani mutum cikin musulman Madina ana kiransa Abu Umama al-Bahili, ba cikin sahabban manzon. Fa qala lahu ya Aba Umama, yaga Abu Umama na zaune a cikin masallaci, manzon Allah ya mar tambaya, mali araka jalisan fil masjidi, ya aka yi na ganka cikin masallaci fi gairi waqti salati, ba lokacin sallah ba, me ya faru? Qala sai ya ce humumun lazimatni wa duyunun ya rasulullah, damuwa ce ta min yawa, basussuka sun lizince ni. Wallahi damuwar da ta yawa shine na ga babu inda ya kamata in tafi banda ɗakin Allah, shine na zo masallaci. Qala sai annabi ya ce afala uallimuka kalaman, shin ba na karantar da kai wata magana ba, wata addu'a? Idza anta qultahu, matuƙar kafa addu'a, azhaba Allahu azza wa jalla hammaka, Allah zai kawar da damuwarka, wa qada anka dainaka, zai biya maka bashi. Qala sai na ce qultu bala ya rasulullah, ina buƙata. Qala sai annabi ya ce qul idza asbahta wa idza amsayta, gari in ya waye ka riƙi wannan addu'a, idan yamma ta yi ka yi wannan addu'a, wato ka riƙi yin addu'an nan safe da yamma. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, ya Allah ina neman tsarinka game da damuwa da baƙin ciki. Wa a'udhu bika min al-kasal, ya Allah ina neman tsarinka game da ragwanci da kasala, mutuwan jiki, ashe shi ma yana da illa. Wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, kuma ina neman tsarinka game da sharri bi ma'ana na tsoro, ka kare ni daga sharrin tsoro da kuma sharrin rowa. Wa a'udhu bika min galabati dayn, ya Allah ina neman tsarinka game da rinjayen bashi, a waye gari bashi ya rinjaye ni. Wa qaharin rijal, mutane su rinjaye ni, bi ma'ana al'amari na ya lalace, ya zamanto ko ina na shiga ina tare da gaskanci. Ka riƙi wannan addu'a. Abu Umama Bahili nan kuwa take ɗauki addu'ar manzon Allah. Fa fa'altu zalika, ni ko sai ne haka. Abu Umama ya ce fa azhaba Allahu azza wa jalla hammi, sai Allah ya kawar min da damuwan, wa qaba anni daini, kuma biya min basussukan da ake bi na. Hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 1555. Hadisin malamai da dama sun ce yana da rauni, amma addu'an babu shakka ta inganta. Suna da cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Domin duk wanda ya riko da addu'a yake gabatar bukatunsa ga Allah, to hakika wannan mutumin kuwa yau da gobe Allah maɗaukaki zai yaye masa damuwarsa. Alkawari ne na Allah. Sai dai mutane da dama a maimakon su koma ga addu'o'in Annabi Muhammad, sai a koma in ma ga tsatsuba ko a tafi ga malaman tsubbu, har mutum ya kai ga rabuwa da imaninsa. Da ko ya koma hadisan Annabi, da ya tarar da addu'o'i da manzon Allah ya karantar. Waɗannan addu'o'i guda shida su ne kaɗai suka inganta daga bakin manzon Allah. In dai addu'a ce kake nema wacce manzon Allah ya karantar da sahabbai, sannan kuma sahabbai suka yi riko da ita, kuma Allah ya musu taimako, to waɗannan addu'o'i guda shida da muka karanta, babu shakka ka yi riko da su. Matuƙar ka riƙe, insha Allah, yadda Allah ya taimaki sahabban Annabi Muhammad, sai ma fa Allah zai maka taimako. Amma ka sani, Allah yana ba da taimakonsa ne fa bisa sharuɗa. Sharuɗan nan ya su a cikin Alƙur'ani. Saboda rashin yarda da waɗannan sharuɗa shi yasa da dama ba su dogara da addu'o'i da suka tabbata a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad.
Ce masa ga wata addu'a da aka ce kai in zaka kwanta, sai ya ce ni da bashi ke kaina ina na ga na bacci, babu halin bacci, saboda shi dama can bai yarda da addu'an ba. Amma wanda ya yi tawakkali da Allah bai raina abin da annabi ya kawo, ya tabbata waɗannan kalmomi da manzon Allah ya karantar da sahabbai cikinsu akwai albarka. Ba wai wahalan ana yi ba ne ko a daɗe ana yi, kaɗan ne albarka. To sai ka yi riko da addu'o'in manzon Allah, ba kuma yawan maimaita su ake nufi ba. Waɗannan addu'o'i wasu an faɗi inda ake yin su, to mafi dacewa ka yi addu'a da aka yi ta a mahallin da aka yi bayaninta. Idan ba a yi bayanin mahallinta ba, babu laifi ka sa ta a cikin sallah. Idan ba a bayyana adadinta ba, babu laifi don ka maimaita wannan addu'a sau uku, wanda shine ya tabbata karantarwar manzon Allah. Amma hakika duk mutumin da ya riko da addu'o'in annabi, wannan mutumin ba zai tabe ba a duniya. Akwai sharuɗa, wajibi ne kada ka wuce waɗannan sharuɗa matuƙar kana son Allah ya karɓi addu'o'in da kake masa. Suratul A'raf, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Allah ya ce ku kira Allah mahaliccinku kuna masu tawali'u, kuna masu ɓoye du'a'i gare shi. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku sani fa shi Allah bai son masu ƙetare iyaka. Kenan matuƙar kana son Allah ya biya ma buƙata, to fa kar ka taka dokansa, ka gyara halinka. Shi yasa ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna cikin ƙasa bayan an gyara ta. Kana ta gabatar da addu'a sannan kuma kana fasikanci, to zai yi wuya ka samu ijaba. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku riƙa kiran Allah a hali na tsoro, sannan kuma kuna kiransa a halin kwaɗayi zai biya muku bukatunku. Ku sani inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahamar Allah tana kusa ga masu kyautatawa. Ashe wanda ke son Allah ya biya mar buƙata to tilas a samu yana kyautatawa. A suratul Nahl Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda ya aikin kware namiji ne ko mace, duk wanda ya aikin kware wa huwa mu'minin, sharadi idan akwai imani tare da shi. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, Allah yayi alkawari ya ce za mu bashi rayuwa mai kyau a nan duniya. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma lalle za mu saka musu ladan ayyukan su da mafi kyan abin da suka aikata. Duk wanda ya yi aikin ƙwarai yana samun kyakkyawan sakamako daga nan duniya zuwa lahira, ba sai an je lahira kawai ba. Ka gyara yana daga cikin sharuɗan ijaba, ka dogara ga Allah, kar a samu kana tafiya gun bokaye ko a ce maka ai addu'an don an faɗe ta ma ba za ta yi ba, sai an rubuta ta da. To inda dai aka kawo sharaɗi, tabbata wannan ya kauce ma sunnar Annabi Muhammad. Abinda aka ce ka karanta addu'an da bakinka, zuciyarka fa tawakkali. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya kiyaye Allah to fa hakika.
ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Malamai suna cewa wannan magana ta Annabi Nuhu, wallahi in ka lura da ita, tana nuna mana cewa duk mutumin da ya riko da Allah, wanda bai wasa wajen zikiri, yana neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, to fa duk wanda ya riko da istighfari, wannan mutumin bai shiga cikin damuwa. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال. Allah ya ninka muku dukiya, ya ba ku ruwan sama, wa banina, ya ba ku haihuwa, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya ba ku gonaki, ya ba ku rafuka, ku samu ruwa a dalilin istighfari, in ji Annabi Nuhu. Don haka duk wanda ya riko da addu'a da annabi ya karantar, wannan mutumin ba zai taɓe ba. Wannan shine bayani na farko game da sababin saukan kulillahumma. Sai na biyu, Abdullahi bin Abbas da Anas bin Malik suka ce dalilin da yasa Allah ya saukar da kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, lamma iftataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, lokacin da Makka ta dawo ƙarƙashin musulunci, annabi ya ci nasara, ya samu garin Makka. Wa wa'ada ummatahu mulka Farisa wa Rum. Annabi sai ya ce wa sahabbansa, kun ga dai yau da gobe gashi har rana ta zo, garin Makka yana ƙarƙashin mu. Sahabbai suka ce, kware ku ya Rasulullah. Sai annabi ya ce, to ku ɗan yi haƙuri, nan gaba kaɗan mulkin Farisa da mulkin Rum su ne daulolin da suka fi ƙarfi a duniya ko? To gaba ɗayansu Allah Maɗaukaki zai karya su ya miƙa mulkin a hannunmu. Ku dai ɗan yi haƙuri kawai. Qala munafiquna, sai munafikai da aka watse majalisin manzon Allah da su da Yahudu suna cewa, kai haba, haihata haihata, na wannan zancen banza. Min aina li Muhammadin mulku Farisa wa Rum? A dubi ƙasa kamar Farisa, a dubi ƙasa kamar Rum, a ce wai Muhammadu zai ci su da yaƙi? Hum a'azzu wa amla'u min zalika. Don ka ci maka da yaƙi, waɗannan da ban san ma yadda ake yaƙi ba. Alam yakfi Muhammadan Makka wal Madina? To nan Makkan ma da ka ci da Madina ai sun ishe ka. Hatta tsami a fi mulki Farisa wa Rum, har ma kana kwaɗayin za ka samu manyan daulolin duniya. Shine sai Allah ya saukar da ayoyin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qulillahumma, ka ce ya Allah, malikal mulki, kai ka mallaki mulki, tu'til mulka man tasha'u, kana ba da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ka amshe mulki daga hannun wanda kai nufi, wa tu'izzu man tasha'u, kana ɗaukaka wanda kai nufi, wa tuzillu man tasha, kuma kana kaskanta wanda kai nufi. Biyadika alkhairu, alkhairi a hannunka yake, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne a bisa dukkan komai. Allah ya saukar da wannan aya Annabi Muhammad a matsayin addu'a, ya ƙara da zikiri. Babu abin da ya fi Allah Maɗaukaki, bi ma'ana babu abin da ya gagari Allah ya aikata, hatta karya manyan ƙasashe masu ƙarfi a wancan zamani. Allah yana iya amshi mulkin waɗannan ƙasashe ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan aya albishir ne ga musulmai. Allah ya saukan ne yana mana albishir duniyar tamu ce, komai daɗewa. Me yasa?
Yana gwada maka cewa alkhairi a Allah yake, kuma an koya mana du'a'in da za mu yi. Ka duba al-Musnad, hadisi a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habbai, ya ba su labari yadda ma al'amarin zai auku. Don Annabi ya gaya masa habbai abin da zai auku a duniya tun daga farkon zamaninsa har ƙarshe. Huzaifatu bin al-Yamani ya ce wallahi babu abin da Annabi ya ɓoye, sai dai kawai mai riƙewa ya riƙe, mai mantawa ya manta. Amma Annabi ya ba su labari, yake ce musu takunu nubuwatu fikum, yanzu dai annabci gashi nan yana nan tare da ku, to fa annabcin nan zai zauna a cikin ku ma sha Allahu an takuna, gwargwadon abin da Allah ya nufi. Thumma yarfa'uha idza sha'a, daga baya Allah zai ɗauki annabci lokacin da Allah ya ga dama. Idan lokacin ɗauki annabci yayi, Allah zai ɗauki annabci. To fa bayan Allah ya ɗauki irin wannan shugabanci na annabci, thumma takunu khilafatun ala minhajin nubuwa, za a samu halifanci. Wannan halifancin da za a samu, shugabancin da zai biyo bayan Allah ya ɗauki annabci, shugabanci ne wanda ke kan tsarin annabci. Annabi ya ce shugabancin yana daidai tsarin da shi ya bar wa musulmai. Fatakunu ma sha Allahu an takun, wannan halifancin shi ma zai tabbata gwargwadon abin da Allah ya yi nufi. Thumma yarfa'uha, sannan Allah zai ɗauki halifancin idza sha'a an yarfa'aha, lokacin da Allah ya nufin ɗaukewa. Summa takunu mulkan, sannan Annabi ya ce za a samu mulki bayan halifanci ya tafi. Daga zamanin da annabci yake mulki sai zamanin da halifanci yake mulki. Bayan Allah ya ɗauki halifanci zai kawo mulki. Wannan mulkin Annabi ya kira shi mulkan abban, za a yi wani mulki ne mai cizo, bi ma'ana mulkin ba shi da daɗi. Fa yakunu ma sha Allahu an yakuna, shi ma wannan mulki zai tabbata cikin mutane gwargwadon abin da Allah ya nufi. Summa yarfa'uha idza sha Allahu an yarfa'aha, sannan Allah zai ɗauki wannan mulkin lokacin da ya nufi. Summa takunu mulkan jabariya, za a samu mulki na muriya, da ƙarfi ake ƙwatan mulkin. Annabi ya siffanta yadda jama'a za su yi mulki a wannan lokaci. Fatakunu ma sha Allahu an takuna, wannan mulkin ma zai samu nashi dama gwargwadon abin da Allah ya ɗiba masa, yawan zamanin da Allah ya bashi. Thumma yarfa'uha, daga baya Allah zai ɗauki wannan mulkin da ake yinsa da ƙarfin makami. Allah mun gode maka. Ashe lokaci na zuwa da Allah zai ɗauke mulkin da ake samun shi da ƙarfin makami, in ji Annabi Muhammad. Idza sha'a an yarfa'aha, lokacin da Allah ya nufin zai ɗauke. Thumma takunu khilafa, ƙarshe halifancin nan zai dawo ala minhajin nubuwa, yanda aka yi halifanci akan tsarin annabci, bi ma'ana tsarin da Annabi Muhammad ya bar wa musulmai. To fa nan gaba abin da zai biyo baya kenan, za a samu halifanci akan tsari na musulunci. Amalu fi nasi bi sunnatin nabi. Manzon Allah bai ce musulmai kadai ba, ya ce ta'amalu fi nasi. Wannan shugabancin da zai zo na ƙarshe zai yi aiki cikin mutane a duk duniya. Wannan aiki da zai yi din, wa yulqil islamu jara'a fil ardi, musulunci shine zai samu ƙarfi a nan duniya, babu addinin da zai fi shi ƙarfi. Yarda anha sakinu sama'i wa sakinul ardi, saboda adalcin da musulunci zai yi wa duniya, domin a wannan lokaci babu mulkin da ya fi musulunci ƙarfi. Saboda adalcinsa duk halittar da take sama sai ta yarda, sannan duk halittar da take ƙasa sai ta yarda cewa mun samu mulki na adalci. Annabi ya ce wannan zamani yana zuwa.
Babu halittar da take sama wacce ba za ta yarda da adalcin wannan zamanin ba, babu halittar da take ƙasa wacce ba za ta gamsu da adalcin wannan mulkin ba. Annabi ya ce, la tada'u sama min qatrin illa sabbathu, ba sai kun yi addu'a ba. Duk inda ka duba sararin samaniya, babu wani bigire wanda baya zubar da ruwan sama a nan duniya mai dirara. Ba sai kun yi addu'a Allah kawar mana da fari ba, saboda adalcin da ake yi a wannan zamani. Sama zubo da ruwa take, babu wani sarari a duniyan nan inda Allah Maɗaukaki bai masa albarka ba. Wala tada'ul ardu min nabatiha. Annabi ya ce babu wani bigire wa ka gani ƙasa ba ta fitar da tsironta ba, illa akhrajathu, matuƙar wannan tsiron bi ma'ana yana da albarka, to fa ƙasa za ta fitar da shi duk duniya, inji manzon Allah. Me ya dalili? Saboda adalci. Saboda albarkan wannan addu'a ya sa Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya sa shi a farkon littafinsa, don albishir ne ga musulmai. Mulki na ƙarshe a duniya mulki ne na musulunci, in ji Allah, haka nan in ji Annabi Muhammad. Lokacin da sahabbai suke wannan magana, da Annabi ya gaya wa mutane ya ce musu, kun ga yanzu Makka ta zo ƙarƙashin musulunci ko? Sahabbai suka ce ƙwarai. Manzon Allah ya ce to albishirin ku, gaba kaɗan Farisa da Rumu ma za su zo. To ba su ba, duniyar gaba ɗayanta ma ta musulmai ce, in ji manzon Allah. Sharaɗinsa shine adalci. Wannan shine sharaɗinsa. Ka duba hadisan da Huzaifa ya ruwaito game da labarai na tashin kiyama. Al-Imam Ahmad ya tattaro hadisan nan a cikin Al-Musnad. Hadisai ne da suka tabbata babu shakka daga Annabi Muhammad. Zunubi shi ke hana albarka. Ko yanzu abin da ya hana musulmin ya samu ɗaukakan zunubi ne. Zunubi shi ke hana ka samun ɗaukaka. Yau ai haka Annabi ya faɗa cikin hadisi da ya tabbata daga Abdullahi ɗan Umar, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 7978, Sahihul Targhib hadisi na 2187. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khamsun bi khamsin, da zarar an yi biyar to biyar, in kun yi biyar to biyar na zuwa. Wata riwayar Annabi ke ce masahabbai, kaifa antum idza waqa'at fikum khamsun, yaya za ku yi idan aka wayi gari abubuwa guda biyar sun tabbata a cikinku? Wa a'udhu billahi an takuna fikum aw an tudrikuha, bi ma'ana Annabi ke cewa ina neman muku tsarin Allah kada waɗannan abubuwa guda biyar su tabbata a cikinku, kuma kada ma a yi zamanin da abin zai auku kana da rai, domin musiba ne. Annabi ya ce na farko, ma zaharatil fahishatu fi qaumin qat, babu alfasha da za ta bayyana cikin wata al'umma, yu'malu biha fihim alaniya, ana yin alfashan nan a bayyane ba ma a ɓoye ba. In aka ce alfasha ana nufin zina. Zina ta bayyana cikin al'umma suna yin ta a fili. Manzon Allah ya ce illa zahara fihim ta'un, face a dalilin haka Allah ya saukar musu da annoba, wal auja'u allati lam takun fi aslafihim, da cututtukan da Allah bai taba saukar da su a duniya ba. Cutar da Allah bai taba saukar da ita ba zai saukar da ita a cikin jama'a matuƙar su na zina. Allah akbar. Ga wannan zamani ya taho muna gani cututtuka iri. Na biyu, Annabi ya ce mana a ƙaununin zakata, babu jama'an da za su ƙi ba da zakka illa muni ulqatra, face Allah ya hana musu ruwan sama. Illa muni ulqatra min sama, ba za su samu ruwan sama ba. Walau baha'im, in ba dan ma dabbobi da suke duniya ba, lam yumtiru, wallahi da ma ba a saukar da ruwan samsam ba. Ashe Allah yana saukar da ruwan sama don wasu halittu ba ɗan adam ba. Dalilin fari, zakka.
Jama'a, mu mai da hankali. Mutane da yawa dukiyarsu ta kai zakka sun ƙi fitarwa. Manzon Allah ya ce a dalilin ƙin fitar da zakka Allah ke saukar da fari. Allah ya ƙi kawo ruwan sama, in ba domin dabbobi ma da suke duniya ba da ruwan ba a same ta ba, da ba a same shi ba samsam. Na uku, annabi ya ce wa ma bakhisa qaumun kaila, bai yiwuwa a samu jama'an da suke rage mudu, ma'auni, al-mikyal wal mizan, sikeli da ake gwada nauyin abu su rage, mudu da ake awu da shi su rage, algush ya yaɗu cikin jama'a. Annabi ya ce to da zarar musulmai sun samu kansu a cikin irin wannan yanayi, illa ukhidhu bisinin, sai Allah ya jefa musu fari, bi ma'ana rashin ruwa, wa shiddatil mu'una, da tsananin rayuwa. Ga amma kaga jama'a suna cikin wahala, wa jawri sultan, sannan a ɗora muku azzalumin sarki ya dinga gana muku azaba, miyagun shugabanni su hauku. Subhanallah. Ashe talaka yana iya gyara. Kana hangen gaba, alhali al'amarin yana tare da kai. Da dama mukan ɗaga ido mu dubi laifi akan shugabanni, shi ko abin da annabi ya faɗa laifin yana tare da mu, mu talakawan. Ƙaramin ɗan kasuwa sai ya jawo musiba ma ƙasa. Manzo Allah ya ce saboda ya rage mudu, ya yi algush a kasuwancinsa, Allah Maɗaukaki sai ya canza tsarin mulki. Ashe kenan talaka da kake gani kai baka da jari mai yawa, kana iya zama dalilin musiba a ƙasa. Jama'a ku lura, wace sana'a ce a yau babu algush a cikinta? Har mai ƙosai, mace mai tuyar ƙosai sai ta yi algush. Ba za a soya zallan misali ƙosan na wake ba, sai an yi ƙoƙari an zuba masa wani gari. Akwai sana'ar da ba a samun irin wannan cuta a wannan zamani? To ku lura da halin da muka shiga. Annabi ya ce to bai yiwuwa ku riƙa yin algush a kasuwancinku, ku rage sikeli, ku rage ma'auni, face Allah ya saukan muku da fari, a rasa ruwan gaba ɗaya, sannan kuma a sa muku tsananin rayuwa, gashi kuna da dukiyar amma ba ku ji daɗinta ba. Wannan shi ake ce ma shiddatul mu'na. Duniyar tana da wadata amma rayuwar ta ki daɗi saboda zunubin ɗan adam. Ka samu an ɗora wa mutane miyagun shugabanni. Annabi ya ce na huɗu, wala hakama umara'uhum bi ghairi ma anzalallah. Da zaran masu hukunci sun kama aiki da dokar da ba ta Allah ba, illa sallallahu alaihim aduwwahum, face Allah ya ɗora makiyin musulmi a kansu. Da zaran jama'a ba su aiki da dokar Allah, to sai Allah ya ɗora maka wani kafiri wanda zai dinga gana maka azaba. Allah shi samu gani. Na biyar, annabi yake wa ma aqalu kitaballahi wa sunnati nabiyhi. Idan mutane suka yi watsi da littafin Allah da sunnar annabi Muhammad, babu ruwansu da sunna, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, to Allah sai ya jefa fitina tsakaninsu. Ba dai kuna musulmi ba, babu ruwanku da sunnar Manzon Allah, da sai ya zama kullum kuna yaƙi da juna, ku yi ta rigima da juna. Ashe riko da sunna yana da nashi rana. In kun ki riko da sunnar Manzon Allah, to Allah zai jefa adawa a tsakaninku, ku dinga faɗa da juna. Hadisin nan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Ashe kenan mu koma mu dubi ayyukanmu mu gyara. A suratu Shura Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wa ma asabakum min musibatin, babu wata musiba da za ta same ku, fa bima kasabat aydikum. Allah ya ce fa to dalilin abin da hannu ka aikata ne. Wannan fa aya ce ta Alqur'ani a suratu Shura aya ta 30. Duk abin da ya same ku na musiba dalilin abin da kuka aikata ne. Wai nan ma wa ya'fu an kasir, ya yafe muku da dama, ba wai a dalilin zunubanku ne kawai yake ta gana muku hukuba din ba.
Yanda aya ta faɗa haka hadisin manzon Allah ya tabbatar. Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7732. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yusibu abdan nakbatun fama fawqaha aw dunaha. Babu tuntuɓe da zai samu ɗan adam. Kaga ai tuntuɓe musiba ne. To mutum ya yi tuntuɓe ko musibar da ta same shi ta ɗara tuntuɓen ko ta kasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma huwa bi zambihi, a dalilin zunubinsa ne. Da so samu ne lokacin da ka gwabza tuntuɓe sai ka nemi wuri ka zauna. To mene yau? Akwai dalili. Manzon Allah ya ce wa ma ya afullahu anka kas aksar, abin da ma Allah ya yafe maka ya fi hakan yawa. Ka yi masa zunubi 100 sai ya ce to barin ma matashiya, kana tafiya ka gwabza tuntuɓe sau ɗaya, kaga an yafe ma 99 ko? Amma ɗayan nan wai don ko in kana da hankali ne ka gane kuranka. Hadisin ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ayar Alqur'ani ta tabbatar kuma ga hadisin manzon Allah ya faɗa. In ka ga musiba a ƙasa dalilin aikin mutane ne. A suratul Rum Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahri, barna ta bayyana a doron ƙasa har ma cikin kogi, ko ina a duniya. Bima kasabat aydin nasi, a dalilin abin da hannun mutane suke aikatawa. Mutane sun yi zunubi, Allah sai ya turo musiba. Aiki kenan. In dai baku bari ba, Allah shi ma ba zai bari ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuna son canji to ku canza kanku. Da zaran kun canza, Allah sai ya canza muku hali. Li yuziqahum ba'd alladhi amil. Me yasa Allah ke saukar da musiba? Dan ya ɗanɗana wa mutane ɗan kaɗan na abin da suka aikata. Kaɗan, ba a ce duka ba, la'allahum yarji'una, da fatan su gane su koma ga Allah maɗaukaki. Kaga aka ce li yuziqahum ba'd alladhi amilu, kaɗan sashi na abin da suka aikata. A suratul Kahfi Allah ya ce wa rabbuka al-ghafuru dhur
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, Allah mahaliccinka shine mai yawan gafara mai yawan jin kai. Law yu'akhidhuhum bima kasabu, da zai kama mutane da laifin abin da suke aikatawa, la'ajjala lahum al'azab, da Allah ya gaggauta azaba na lahira ta zo duniya. Domin da aiki bai duniya, da a ce laifin ɗan adam za a rinka kama shi a dalilinsa, kayi laifi amma ukuba, to da sauran abin da ya rage na kwanakin Allah Maɗaukaki ya kau da su, kiyama ta tsaya. Domin da gaggauta azaba a nan duniya, ballahum mu'idun, Allah ya sanya wa jama'a alkawari akwai rana tana zuwa, ranar haɗuwa da Allah, lan yajidu min dunihi maw'ila. Dan adam ba shi da wata hanya da zai samu damar kauce ma wannan rana. Saboda haka Allah yana tara zunuban naka, kaɗan kawai yake kama ka da shi saboda ya ma matashiya in zaka gane. Allah shi samu gane kuranmu. Amma ku sani, labudda yadda manzon Allah ya faɗa ɗin nan, wallahi musulunci zai dawo da ƙarfinsa a duniya. Sharaɗinsa kuma shine sai mu gyara hali. Don haka yasa da Allah ya maganan yadda za a gyara duniyar, sai da ya sa mata sharaɗi a suratul Nur: wa'ada Allahu allazina amanu.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati. Allah yayi alkawari ga waɗanda suka yi imani cikin ku kuma suka yi aikin ƙwarai. La yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai shugabantar da su a duniya. Kar ka nemi shugabancin, ka bari Allah ya shugabantar da kai. Abin nufi, ba a kafa daular musulunci, Allah ke kafawa da kansa. Me ake so da ku ku yi? Ku gyara halinku. Domin idan kun gyara halinku lokaci ya taho. In ba ku gyara halinku ba to aiki yana kanku. Su waye waɗanda Allah ya musu alkawari zai ba su halifancin duniya? Wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyukan ƙwarai. In kuna son ku samu shugabancin duniya, ku koma ga waɗannan siffofi guda biyu. Kamar takhlafa allazina min qablihim, yanda Allah ya shugabantar da na da waɗanda suka gabata, to fa haka nan kuma Allah zai shugabantar da ku. Ya aka yi sahabban Annabi Muhammad suka ci yaƙi suka mallaki duniya a tsakanin shekara 30 kacal? A tsakanin shekara 30 aka waye gari duk duniya ba mai ƙarfin musulmi. Me dalili? Saboda imani da aikin ƙwarai. Matuƙar ba kun koma kun ɗauki wannan siffa ba, to za ka wahal da kanka ne in ma kana ƙoƙarin kafa daula. Allah shi samu gani. Wala yumakkinanna lahum dinahum, amma fa Allah yayi alƙawari lalle nan gaba zai tabbatar da daular musulunci. Allah zai tabbatar wa musulmi addinin su allazi lahum, wanda ya yarda musu da shi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, Allah zai canza musu hali bayan da suna cikin fargaba, Allah ya ba su nutsuwa. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, ka'idar ita ce suna bauta na ba sa shirka da ni da komi. A samu kuna bautan Allah babu shirka. Wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Waɗanda suka kafirce bayan wannan lokaci to fasikai ne. Amma hakika in kuna buƙatar daula to sai ku koma ga Allah. To fa Allah maɗaukaki bai saba alkawarinsa tunda yayi wannan alkawari. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad. Don haka albishirin ku yan uwa, daular musulunci tana tafe. Babu hadisin da ke bayyana wannan kamar hadisin Tamimu Dari. Yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah yana cewa la yablughanna hadha al-amru ma balaga al-layl wan nahar. Duk inda dare ya isa kuma duk inda yini ya isa, musulunci sai ya isa wannan guri. In dai dare ya isa wannan guri a duniya, in dai yini ya isa wannan waje a duniya, to musulunci zai isa. Annabi ya ce wala yatruku Allahu baita madarin wala wabari. Allah bai ƙyale gidan da ke birni ko gidan ƙauye. Gidan nan a birni yake ko a daji, illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, face sai Allah ya shigar da addinin nan cikin sa. Bi izzi azizin, da ƙarfin mai ƙarfi, au bi zulli zalili, da kaskancin makaskanci, da so da ƙi, sai Allah ya tabbatar da wannan alƙawari. Annabi ya ce izzan yu'izzu Allahu bihi al-islama, ɗaukaka ce da Allah zai wa musulunci da ita, wa zullan yuzillu Allahu bihi al-kufra, kuma kaskanci ne wanda Allah zai dora ma kafirci. Tamimu Dari ya ba da labarin hadisin nan sai ya ce kad araftu zalika, ni tuntuni na ma tabbatar da alkawarin da annabi ya faɗa. Sahabin manzon Allah Tamimu Dari ya ce lokacin da Allah ya faɗi wannan magana, annabi ya tabbatar mana, Babu gidan da zai saura a duniya face musulunci ya shige shi, a birni yake ko a ƙauye. Ga kuma siffar abin da ƙarfin tsiya Allah zai shigar da musulunci. Allah ya karya mai ƙarfi duk ƙarfinsa. Idan kuwa mutum makaskanci ne, ya ƙara samun ƙasƙanci, amma fa sai musuluncin nan ya tabbata. Da annabi ya faɗi haka, yake sai na fara duba fuskokin mutanen gidanmu. Yace wallahi qad araftu zalika fi ahli baiti, laqad asaba man aslama minhum alkhaira. Wanda ya karɓi musulunci sai in ga fuskarsa tana haske, yana samun alkhairi, wa sharafa, yana samun daraja, wal izza, yana samun buwaya. Wa laqad asaba man kana minhum kafiran adh-dhull was-sigar wal jizya. Yace waɗanda suka ƙi musulunta kuwa, yadda annabi ya faɗa haka nan ƙasƙanci ya hau kansu. Ko yaƙi aka tsaya da su ba su cin nasara. Don haka alkawari ne da Allah ya yi, duniyar nan ba ta zuwa ƙarshen tafaci tana hannun musulmai, in ji annabi Muhammad. Suna cikin al-Musnad, mujallar na 4, shafi na 103. Al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin a cikin al-Mustadrak, hadisi na 8329. Shi yasa Albani ya kawo hadisin a farkon littafin sa, hadisi na 3 a cikin silsilatu sahiha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma sahabbai, inna azawiya li al-arba, Allah ya naɗe min duniya, ya kawo min ita gabana, na kalli ko ina, fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, na ga gabashin duniya kuma na ga yammacin duniya. Wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha. Da Allah ya kawo duniya gaban manzon Allah, ya naɗe ta, ya mai da ita ƙarama, aka nuna masa gabas da yamma, kudu da arewa, sai Allah ya nuna masa iya inda ƙarfin musulunci zai kai. Hadisin yana littafin al-Imam Muslim, hadisi na 2889. Shine Albani yake cewa a cikin silsilatu sahiha, mujallal farko, shafi na 7, wa mimma la shakka fihi, abu ne wanda babu shakka a kai, anna tahqiqa hadha al-intishar yastalzimu an ya'uda al-muslimuna aqiya fi ma'nawiyatihim wa madiyatihim wa salahihim hatta yastati'u an yatagallabu ala quwwa al-kufri wa tughyan. Tunda annabi ya ce gaba musulmai su za su fi ƙarfi a duniya, abinda manzon Allah yake nufi shine za a wayi gari in kana neman ƙasar da tafi ƙarfin makami, ƙasar musulmi ne. Ƙasar da tafi samun tarbiyya, ƙasar musulmi ce. Ƙasar da aka fi samun tsoron Allah da zaman lafiya, ƙasar musulmi ne. Domin sai an samu ƙarfin makami da tarbiyya da tsoron Allah sannan ake cin nasara akan daular kafirai. Wannan wallahi ku sani, kafiran sun sani, don haka suke ta ƙoƙari su hana aukuwarsa. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna nan suna ta ƙoƙari sai sun hana. Duk yadda za a yi musulmi ba zai zan yana da ƙarfin ba, ba za a samu daular musulunci ta tabbata ba. A suratul Anfal Allah ya ce innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة، ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Allah ya ce innal ladina kafaru, waɗanda suka kafirce, yunfiquna amwalahum, suna batar da dukiyarsu, liyasuddu an sabilillah, dan su kange mutane su hana su bin addinin Allah. Ana ta amfani da dukiya yadda za a yi a hana musulunci yaɗuwa. Fa sayunfiquna, na'am, Allah yake za su batar da dukiyan kam, thumma takunu alaihim hasara, sannan ya zama to nadama ce za ta same su, ba za su ci nasara ba. Thumma Yughlabuna, a duniya za a ci nasara a kansu. Wallazina kafaru ila jahannama.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Waɗanda suka kafirce a lahira kuma Allah ya tara su zuwa ga wutar jahannama. A suratul anbiya Allah ya ce wa laqad katabna fi zabur.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah ya yi alkawari duniyar ta bayansa ne masu imani, su ne musulman ƙwarai. Inna fi hadha
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Qul lil ladina kafaru, ka gaya makafirai, in yantahu yughfar lahum, da za su bar kafirci Allah sai ya gafarta musu. Amma in sun nace faɗa da musulunci ne, sai Allah ya ce to faqad madat sunnatul awwalin, sun je labarin mutanen farko waɗanda suka yi faɗan da musulunci ba su kai labari ba. Anya ko su za su kai yanzu? Yuriduna an yutfi'u nuran lahi.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره
Suna ta ƙoƙari sai sun kashe hasken da Allah ya turo ma duniya bi afwahihim, wa ya aballahu, Allah yaki illa an yutimma nurahu, sai ya cika wannan haske walau karihal kafiruna.
ولو كره الكافرون.
Huwa alladhi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Muka dawo suratul safi, nan ma Allah ya ce yuriduna li yutfi'u nurallahi.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Anan ma Allah ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Nan kuma ya ce mu koma suratul mujadala, innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
A daɗe ana yi sai gaskiya.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Tuni Allah ya riga ya rubuta la'aglibanna ana wa rusuli. Ni zan ci nasara da ni da manzannina. Inna Allah qawiyyun aziz, Allah mai ƙarfi ne, Allah maɗaukaki mabuwayi ne. Allah shi samu gani. Ayi haƙuri, ina da larura ƙwarai karatun nan na yau. Akwai ‘yan tambayoyi, ba zan karanta duka ba. Don Allah, me hujjan yin addu'a mai tsawo a cikin sujud ta ƙarshe a cikin sallah? Babu shakka ana samun mutane za ka ga suna irin wannan sallah, wasu limamai ne, wasu mamu ne. Sai sujuda ta ƙarshe su yi ta da tsawo, wallahi bid'a ne. Babu bambanci tsakanin tsawon sujuda na sallar Annabi Muhammad. Bai kamata a samu bambanci a sujuda ka ta fari da kuma ko raka'a ta farko da ta ƙarshe ba, bai kamata ba. Ka duba Irshadu Salikin, shafi na 156. Yana da kyau ana yin addu'a bayan an tada iqama kafin imam ya fara sallah, shi ma babu shakka bid'a ne. Ka duba Zadul Ma'ad, mujallal na farko, shafi 201, Irshadu Salikin, shafi na 56, Al-Mahkamul Matin, shafi na 82. Abin da ake so da kai shine kai addu'a tsakanin kiran sallah da iqama.
Ba wai bayan an gama iqama ka daga hannu kana addu'a kafin ai kabbara ba, liman ko mamu ba shi da hujja. Ka duba waɗannan littafai za ka gani insha Allah. Ina da wata damuwa, ina neman su taimake ni da addu'a, Allah shi yayi mana damuwar mu baki ɗaya. Yaya matan da ta fara ta tara gwalagwalai na sayar na sawa ba don kasuwanci ba, wato za ta ba da zakka? Bil hakika an samu sabanin fahimta akan shin mace idan ta ajiye gold na ado za ta yi zakka ko babu zakka a kai. Wato mafi inganci shine da tafi da zakkan waɗannan gwalagwalan, wallahi shine yafi dacewa gare ta. Mace in ta ajiye zinare na ado tafi da zakkansa shine yafi cancanta. Duba Aunin Ma'bud, zaka ga bayanai mai tsawo da aka yi a kai, mujallar na 4 shafi 301. Haka nan Silsilatu Sahiha a mujallar na 6 shafi na 180. Mun je mun ɗaura aure, amma muna dawowa da motoci convoy, sai wani direba garin zai yi overtaking sai ya yi disturbing motar amarya ba tare da direban motar amarya ya yi wani ganganci ba, sai mutane huɗu suka rasu cikin accident. Malam, waye zai yi kafara? Wanda ya gangancin nan shi zai ɗauki kafaran duka mutanen da suka yi mutu. Wanda ya jawo dalilin accident shi yake kafara. Yana cikin Fatawa Islamiyya, mujallar na 3 shafi na 356, domin nan ma ana ta kuskure. Mutane ba su la'akari da meye sababin accident din, saboda kawai kai ne kake direba, mota ta faɗi sai a ce wajibi ne kai kafara. Wasu ma suna tsanantawa sai a ce wanda ya sai motar ma ya ba wa direban ya tuka shi ma sai ya yi kafara. Subhanallah. Wannan kuma ce ina neman addu'a a taimaka min, to Allah shi taimaka mana. Ya halatta mai sana'ar tuƙi, direba kenan, ya ɗauki fasinja zuwa church, hotel ko gidan giya? Allah ya ce mana ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Matukar ka ɗauki mutum ka kai shi guraren nan, ka taimaka ma sabon Allah. Wannan ba ma fahimta ta bace, ka duba Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallal na 3 shafin 336, Fatawa Lajna, mujallal na 14 shafin 474, Asharhul Mumti' mujallal na 4 shafin 320. Haramun ne dan acaba dan taxi ya kai wani wajen da aka haramta zuwa. Ni ne nake cikin ƙuruciya ta ban balaga ba tun balaga har saboda rashin sanin shari'ar musulunci, cikin wannan hali na bar salloli da yawa na farilla, har ma a cikin shekara akwai shekarar da ban yi azumi ba. To da sauransu dai, yana dai tambayar kawai zai rama, babu ramuko. Wannan ita ce fahimtar mu. Nan ma akwai saɓani, babu mamaki zaka ji fatawa wani kan ce za a rama, kowa da irin fahimtar sa. Mu fahimtar mu ita ce wanda ya bar azumi da gangan ba zai rama ba, wanda ya bar sallah da gangan ba zai rama ba, sai dai yawaita nafila da neman gafaran Allah kawai. Wannan hujja mu ita muka fi dogara da ita. Ka duba Al-Muhalla, mujallal na 6 shafi na 180, haka na Al-Ikhtiyarat na Ibn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah shafi na 65. Wannan ke cewa a yi min ƙarin bayani game da faɗin amin a ƙarshen Fatiha, ko hadisi ya kawo a yi bare ko Annabi da kansa in ya gama karanta Fatiha yana cewa amin. Ka zuwa Sahihul Bukhari, in ya gama sai ya ce amin. Da baya faɗa sahabbai sa ji, suna ji. Sannan kuma ya tabbata cewa idan sahabbai suka yi amin masallacin kamar zai barki. Wannan magana ta inganta, ka duba Silsilatu Da'ifa, magana tana cikin Da'ifa hadisi 953, ba hadisin yana da rauni ba ne. Amma hakika amin da ake yi a bayan liman a bayyana ake, ba a goye ba, kuma wajibi ne ma, ba sunna ba ne. Auren dangi Aka yi, to iyayen sun furta cewa sun auren min, to sai daga baya suka ce in kawo gado da katifa a matsayin sadaki, sai ni kuma na ba da katifa kaɗai, to saura gado kenan. Domin sharaɗin da aka yi da kai kenan, kuma annabi ya ce daga cikin sharuɗa wanda ya fi cancanta a cika shine wanda aka ƙulla aure da shi. Don haka wannan tunda an yi shi a matsayin sharaɗi, wato mutane sukan ɗauka kayan aure tunda an ce al'ada ne shi kenan kuma baya iya shiga sharaɗi. A ƙa'ida idan aka mai da abu ya zan sharaɗi to ya zama wajibi. Lokacin da ka zo za ka aura ya ce to ni ɗata ina son ka yi mata gado da katifa, shine sadaki. Tunda ya faɗi gado da katifa, to wannan shine fa sadakin. In ka ba da gado ba katifa, sadaki bai cika ba. Haka kuma da zai ce sai ka mata kayan aure shine sadakin. To kayan auren in ya ayyana shikenan sadakin, domin abin da aka yarjejeniya tsakanin mai nema da mai badawa shine sadaki. Ba wai dan al'adar arewa ana yin kayan aure shikenan don wani ya ce ya sa shi a matsayin sadaki sai a ce bai yi ba. Ka duba Sahihu Fiqh Sunna, malami ya kawo bayani akan sharuɗa da ake gindawa a lokacin aure waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba. Mutum ne aka ba shi dukiyar marayu, shi kuma ya yi amfani da shi to da wannan dukiya a cikin harkokinsa, kuma sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To sai dai ya bar dukiyar da za ta iya biyan wannan kuɗin. To a cikin dukiyar kafin a raba gadonsa ne za a cire? Ƙwarai wajibi ne. Dama ai ba a taɓa dukiya da sunan za a yi gadonta sai an gama biyan bashi. Tunda wannan mutum akwai dukiyar marayu a hannunsa, wajibi ne a cire wannan dukiyar na marayu a biya su, ko da dukiyarsa za ta ƙare. Sai an gama biyan bashin mamaci kafin nan kai kake samun wani rabo da sunan gado. Yasa Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, a suratul nisa'i ko ka duba fatawar lajna, mujallal na 16, shafin 420. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Akwai na buga waɗannan addu'o'i guda shida na bashi, saboda wancan karo da muka ɗan taɓa bashi mutane suka dinga kira na, kasan mutane akwai basu suka a kansu. To sai na yi na rubuta saboda hadisai ne ingantattu, kuma bil hakika addu'o'in yana da kyau a ce ‘yan uwa sun haddace. Zan bar kofi guda biyu a hannun ladan, wanda ke buƙata sai photocopy yana so ya haddace. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.